Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi namu akan jerin darussan mu na HTML. Kuma ina muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Wannan darasi shine darasi na 31. Darasin 30 da ya gabata mun shi ne akan table tag. A yau kuma insha Allah za mu yi darasin mu na 31 akan table color and table width, table height, sai table mai zamu kuma to and etc da dai sauransu. Wannan darussa insha Allah su za mu yi a yau: table color, table width, table height and etc. To kafin mu ci gaba, yan uwa, zan so ku min subscribe, ku danna mun alamar ƙararrawa da kuma like domin samun sabon darussa da zarar an ɗora. Darasin da ya gabata wannan table shine muka ƙirƙire shi. Yanzu ba sai mun sake ƙirƙirar wani table ba. Idan baka kalli wannan darasin ba, ka je ka kalle shi, sai ka ga yadda aka yi wannan table ɗin, sai ka kalli wannan darasin na yau, sai ka fahimci ya ake. To mun yi table, gashi muna so mu saka ma table ɗin mu border color, border table ɗin mu saka mata wata color ta daban, mu saka mai faɗi da tsayi da kalar rubutun shi da dai sauransu. To yau za mu yi su insha Allah. A table, idan kana so table ɗinka ya kasance duk abin da za ka saka a cikin nan table ɗin zai kasance gaba ɗayan table ɗinka ne. Idan ba a gaba ɗaya kake so ba, sai ka zo a cikin table header ko table data ka saka. Misali yanzu idan ina so table ɗina ya width na 100%, idan na saka equal signs, na saka double quotation, na zo na saka 100%, idan na yi save, na zo na yi refresh, ok, width, idan na yi save, na zo na yi refresh, kun ga gaba ɗayan table ɗina ya ɗau 100% na width. To idan wannan width ɗin ba a gaba ɗayan table ɗina nake so ba, to sai yanzu a cikin table header, alal misali table header, sai in ce width. Idan na ce width, mu saka equal sign, double quotation, sai mu zo a ciki sai mu saka 100%, sai mu zo mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun ga width ɗinmu ya kasance 100% na table header na name. Kun ga a duk inda table header na name yake, kun ga wannan column, wannan row na table shine yake ɗauke da width 100%. To kun ga row ɗin shi shine yake a nan. To kuma a cikin table data, tunda table header ne wannan, a cikin table data shi ma zai kasance haka nan. Kun gan shi kenan. A cikin table data na wannan shi ma zai kasance haka nan. Cikin table data na wannan shi ma zai kasance haka nan. To amma idan muka ɗauko wannan gaba ɗayan shi, muka yi control, muka yi right click, muka yi cut ɗin shi, muka zo muka saka a cikin wannan table namu na wannan table, muka yi save, muka zo muka yi refresh, zai kasance gaba ɗayan table ɗin mu kowane zai ɗauki, kun gani, kowane zai ɗauki 100% na width. Sai kuma height. Shi ma height, idan muna so mu saka height, sai mu zo mu saka height, sai mu saka equal signs, double quotation, mu zo a cikin alal misali mu ce 100%. Idan muka ce 100%, sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. Kun gani height, muna da width 100%, muna da height 100%. To idan ba masu waɗannan sun yi mana yawa, sai mu mayar da shi 50%, mu zo mu save, mu refresh. Kun ga width 50%, height 100%. To kuma za mu iya mayar da shi ma height ɗinmu 50%, sai mu zo mu save, control S, mu refresh. Kun ga width 50%, height 50%. To yanzu kuma abin da za mu yi shine, Ya za mu saka ma border ɗin mu color? Idan za mu saka border ɗin mu color, za mu zo a nan sai mu kira border. Idan muka kira border, sai mu rubuta color. Kada ka saki space saboda a HTML muke, ba a CSS ba. Sai mu saka equal signs, mu saka double quotation, sai mu zo a ciki sai mu saka kalar border da muke so. Da zan ce red, da muka yi save, muka zo muka yi refresh, kun ga border ta kasance red. To ana a tsakanin border da color, da zan saka space, in zo in yi save, in yi refresh, kun ga border ta cire. Wannan space ɗin ba za ka cire shi ba, za ka bar shi. Sai mu save, mu zo mu refresh. To bari mu mayar da border mu a 1 pixels saboda ta kun ga 1 pixels, sai dai yadda kake so, ko 2 pixels. Bari mu bar shi a 2 pixels. Sai mu zo mu save, mu refresh, kun ga 2 pixels. To sai kuma background color. A background color ana amfani da shi ne domin sakawa background ɗinka na HTML na webpage ka, na kowane abu ne. Idan ka sa background color, zai kasance background ɗin shi wannan color ce. Yadda ake saka background color a HTML, ba a CSS ba, za ka kira BG ne. Wannan BG ɗaya na nufin background, sai ka rubuta color. Kuma ko shi ba za ka saka space ba, sai ka saka equal signs. Idan ka saka equal signs, sai mu saka double quotation, sai mu zo a ciki mu saka kalar background ɗin da muke so. Yanzu da zan ce background ɗin nan muna son shi a light blue, sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. Kun ga background namu ya kasance light blue. To mun saka background light blue, ga kuma border mun saka, ga height, ga width. To abin da za mu yi kuma na gaba shine, kila muna so a table header. Shi table header shine makasudin yin table din, domin abin da za ka kawo a cikin table shine za a gani a cikin table header. Table header da an gan shi an san me yasa aka yi table. To wataƙila kana so a table header ka canza background color, sai ka zo ka ce background color equal signs double quotation, sai ka bashi abin da kake so. Wataƙila mu ce green. Sai mu save, mu zo mu refresh. Kaga wannan ya kasance background color nashi green. To idan gaba ɗaya kake so, za mu iya mu copy ɗin shi, sai mu yi Control C, mu yi Control C, mu yi copy, sai mu zo mu yi paste ɗin shi a nan. Mu zo a nan ma mu yi paste ɗin shi, sai mu zo mu yi save, mu yi refresh. Kun ga background na table header daban, background na table data daban. To abin da za mu yi a yanzu shine, wataƙila a background a table header kana so ka bashi wani kalar rubutu. To idan za ka saka wannan kalar rubutu, sai ka fito daga cikin wannan tag ɗin na table header. Shi font tag ɗinsa, sai mu kira shi, sai mu open less than and greater than, sai mu zo a cikin mu kira font. Idan muka kira font, sai mu saka space, sai mu kira color. Idan muka kira color, sai mu saka equal signs, double quotation, sai mu zo a ciki, wataƙila white ne kake so, sai ka saka shi. Sai ka zo a nan sai ka rufe font ɗinka, ba a can ba, a nan. Idan ka zo sai ka less than and greater than, sai ka shigo ciki, kana iya saka forward slash ko baka saka shi ba zai yi. Sai ka rufe font ɗinka. Kaga mun rufe font ɗin, sai mu zo mu save, mu zo mu yi refresh. Kaga table header nan font ɗin shi ya kasance abun nan, ya kasance white. Idan muna so, sai za mu iya mu yi copy ɗin wannan gaba ɗaya. Idan a table header gaba ɗayan ta muke so mu bashi, sai mu yi Control C, sai mu zo a wannan, sai mu paste ɗin shi, sai mu zo a nan shi ma mu yi paste ɗin shi. Sai wannan font ɗin da muka rufe shi ma mu zo mu yi copy ɗin shi, sai mu zo a nan shi ma mu yi paste ɗin shi. Mu zo a nan mu yi paste ɗin shi, sai mu zo mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun ga table data namu ya kasance fari, background ɗinsa ya kasance fari. To Abu na gaba da za mu yi kuma shine paste. Ƙila kana so ka ba rubutunka wata kala, za mu iya zuwa nan cikin wannan font. Idan ka saka font, za ka iya ciki ne za ka saka paste. Sai mu kira paste, ma'ana fuskar rubutunka kenan, font face. Idan muka kira paste, sai mu saka equal signs, double quotation, sai mu zo a ciki, ƙila Arial kake so, Arial, Arial. Sai mu zo mu save, sai mu refresh. Kun ga wannan ya kasance Arial, wannan ba Arial ba. Za ka yi amfani da Notepad domin ka ɗauko font kala-kala. Idan baka san sunansu ba, sai ka zo a format, sai ka zo font, ko wani application, wata software haka, za ka iya ka ɗauko font. Kun ga font nan kala-kala, sai kalar da muke so. Ga su nan, ga su nan. Idan muka zo muka yi click akan wannan, kun ga sunan font ɗin. Sai mu zo mu yi highlight ɗin shi, sai mu yi right click, mu yi copy ɗin shi, sai mu rufe notepad ɗin. Za mu zo a nan da muka saka Arial, sai mu saka, sai mu highlight ɗin, sai mu control V. Kun ga sunan font ɗin ya hau. Sai mu zo mu yi save, mu zo mu refresh. Kun gani? To idan duka wannan kalar kake so a table header naka, sai ka zo kai copy ɗin shi. Ka mu yi highlight, sai mu zo mu control right click, sai mu yi copy, sai mu zo a nan mu saka ɗan space, sai mu yi control V. Nan ma mu zo mu saka space, sai mu yi control V, sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. Kun ga a table header muna da abu uku: muna da background color, muna da table, muna da paste, font paste, muna da font color. Abu uku muke da su. To idan kuma kana son su a cikin table data naka, shi ma za ka iya sakawa. To wannan su ne muka ce za mu yi darasin su a yau akan waɗannan table ɗin, ya za ka ƙara mashi girma, ka rage shi, kai mai yadda kake so, sai yadda ka so ka yi ma table ɗinka. To kun ga name, state, GSM number. To wannan shine yadda ake amfani da table domin yin abun da kake so ka yi wa table ɗinsu a shafinka na yanar gizo. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan darussa namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.